Saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin NATO sun hallara a birnin Lithuania, inda za su gudanar da babban taron da zai yanke hukunci kan ci gaba da marawa Ukraine a yaƙin da take da Rasha. Masu zanga-zanga na shirin fantsama akan titunan Isra'ila a wannan Talata domin nuna adawarsu da yunkurin majalisa na takaita ƙarfin iko a fannin shari'a. A Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsaloli na tsaro a Najeriya, wani mutum ya ƙirƙiro wata ƙungiya da ke horas da matasa 'yan sa kai a ƙoƙarin kawo ƙarshen masu tayar da ƙayar baya a yankunan Bakori da kewayen jihar.
Na ga Bakori nan na aka haife ni, kuma kabarin iyayena na nan. Ina yaƙi da cin hanci da rashawa, ga karkara ta ta kama da wuta. Da ce to ni zan sadaukar da rayuwata in zo in taimaki mutane na.
Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar fitar da doka mai ƙarfi kan yawaitar zarge-zarge ko yawan danganta Fulani da ake da aikata miyagun ayyuka a ƙasashen Afirka.
Mutane suna kallon dukkanin mutumin da ke Bafulatani a matsayin mai laifi kuma ɓata suna ne. To kaga irin wannan ƙarar da ake kaiwa, idan kotu ta yi hukunci ta nuna cewa irin wannan abin ya saba dokar ƙasa, zai yi maganin wannan.
A yau kuma duniya ke gangamin ranar yawan al'umma, za mu ji kiran da al'umma a jihar Kano ke yi ga mahukunta kan daidaita yawan jama'ar ta da kuma koken mahajjatan Najeriya da ke Saudiya dangane da rashin mayar da su gida kan lokaci. To amma kafin waɗannan rahotannin da ma wasu ƙari, sai na karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugabannin NATO sun hallara a birnin Lithuania, inda za su gudanar da babban taron da zai yanke hukunci kan ci gaba da marawa Ukraine a yaƙin da take da Rasha a Turai.
This summit is a chance for this military alliance to
Wakilin BBC ya ce wannan taro dama ce ta nuna haɗin kai da ke akwai a NATO da kuma jajircewa wajen taimakawa Ukraine. Abubuwan da za a tattauna sun haɗa da sake salo da bijiro da wasu sabbin sharaɗai da za su taimakawa dakarun ƙasar Ukraine. Sa'o'i kafin soma wannan taro, Turkiyya ta janye adawar da ta shafe tsawon lokaci tana yi kan amincewa Sweden ta zama mamba a NATO. A yanzu dai kawunan mambobin NATO raba yake kan yadda za su baiwa Ukraine damar shiga cikinsu. Mahukunta a Ukraine sun ce dakaransu sun samu nasara wajen kwato wasu yankuna da ke kewayen birnin Bakhmut. Sun ce dakarun nasu sun kankane wurare masu muhimmanci a kewayen birnin, abin da zai ba su cikakken ikon fatattakar Rasha. Sai dai Rasha na cewa dakaranta sun murƙushe ƙoƙarin Ukraine na danna kai yankunan kudanci da gabashin birnin. Da fari dai kakakin sojojin Ukraine ya ce sun 'yantar da yankin da faɗin sai kai kilomita 4 a kewayen Bakhmut tun a makon da ya gabata. Masu sharhi dai na ganin Ukraine ta matsa ƙaimi wajen nuna nasarorin da take samu gabanin taron ƙungiyar tsaro ta NATO, duk da tafiyar hawainiya da matsalolin da suke cin karo da su. Ana sa ran masu zanga-zanga za su fantsama akan titunan Isra'ila a wannan Talata domin nuna adawarsu da yunkurin majalisa na takaita ƙarfin ikon fannin shari'a, bayan ƙudirin da aka gabatar kan hakan ya tsallake karatu na farko a cikin dare. Kafin jefa ƙuri'ar, masu shirya zanga-zangar sun ce wannan rana ce ta dagula lamura a duk wani lungu da saƙo, har da filin jirgin sama na Tel Aviv, muddin majalisa ta aminta da shi.
Plans suspended by Mr. Netanyahu earlier this year.
Wakilin BBC kenan ke cewa kudirin da gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu ta bijiro da shi ya fusata 'yan ƙasar tun kwanakin baya da aka shafe kwanaki wato 27 na zanga-zanga a farkon wannan shekara kenan. Idan kudirin ya zama doka, sauyin zai hana kotun kolin Isra'ila datse duk wata shari'a da ake ganin rashin dacewarta, batun da masu suka ke cewa ya saba tsarin demokuraɗiyya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights Watch ta kira ga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC kan ta binciken laifukan yaƙin da aka aikata a yankin Darfur da ke yammacin Sudan, ciki har da kashe gwamman fararen hula. Ƙungiyar ta ce an aikata kisan ne lokacin wani hari na ƙabilanci a yankin, sannan an wawushe gidaje da aikata kone-kone.
It says several thousand fighters from the Rapid Support Forces
Wakilin BBC kenan ke cewa ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce dubban dakarun karta kwana na RSF da wata kawance ta mayaƙan Larabawa sun kai wannan hari a cikin watan Mayu, wanda jami'ai ke cewa ya yi sanadin rayuka 97.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce ya kama wani jirgin ruwa makare da ɗanyen man fetur da yawansa ya kai lita 800,000 na sata a hanyar sata zuwa Kamaru. Ya ce zai lalata wannan jirgi domin ya zama gargaɗi nan gaba. NNPCL ya ce an saci wannan ɗanyen mai ne daga wata rijiyar mai da ke jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya. Satar ɗanyen mai daga rijiyoyi da manyan bututai a yankin Neja Delta ta kasance matsala mai girma da ke raunata tattalin arzikin Najeriya da rage mata kuɗaɗen shiga. Kamfanin ya ce an shafe shekaru 12 ana amfani da jirgin wajen dabaran aikata irin wannan sata na ɗanyen mai. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya amince da goyon bayan buƙatar Sweden ta zama mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO a yayin taron ƙungiyar da ke gudana a Vilnius da ke Lithuania. Shugaban NATO Jens Stoltenberg ya kira wannan mataki a matsayin abin tarihi. Kamar bara, wannan karo ma ana tattaunawa ne kan rikicin Rasha da Ukraine a taron. Ga Buhari Muhammad Fage ɗauke da ƙarin bayani.
Sama da shekara guda Turkiyya ta yi turjiya kan amincewa Sweden zama mamba a ƙungiyar. Wakilin BBC kan sha'anin diflomasiyya ya ce wannan mataki kwanciyar hankali ce ga ƙawayen NATO. Ana sa ran Majalisar Turkiyya za ta sanya hannu kan wannan mataki ga Sweden. Ita kuma Turkiyya za ta iya samun haɓakar kasuwanci da Tarayyar Turai da kuma haɗin kai ta fuskar tsaro. Wannan yarjejeniya kuma za ta baiwa NATO damar nuna goyon baya ga Ukraine a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya game da mamayar da Rasha ta yi mata. Da yake magana a yayin taron na NATO, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanzu ne taron zai tabbatar da cewa Ukraine ƙawa ce ta fuskar soji.
Коли ми подавали заявку на вступ в НАТО,
Shugaba Zelensky yake cewa lokacin da muke neman shiga ƙungiyar NATO mun yi magana ne ƙarara, kuma yanzu haka Ukraine ta zama ƙawa a ƙungiyar. Makamanmu makaman ƙawayenmu ne, kimarmu da mutuncinmu shine abin da ƙawayenmu suka yi amanna da shi, kuma tsaronmu ƙashin baya ne da haɗin kan zaman lafiyar Turai. Jami'an Rasha dai sun fusata da abin da Turkiyya ta yi a ƙarshen mako na baiwa wasu kwamandojin Ukraine da ke sansanin soja a Mariupol damar komawa Kiev a ƙarshen ziyarar da shugaba Zelensky ya kai. A ƙarƙashin yarjejeniyar musayar fursunoni ta bara, Rasha ta yi tsammanin sojojin ba za su bar Turkiyya ba har sai an kammala yaƙin.
An gaida Buhari Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce ya kama wani jirgin ruwa makare da ɗanyen man fetur da yawan kasa ya kai lita 800,000 na sata a hanyarsa ta zuwa ƙasar Kamaru. Ya ce zai lalata wannan jirgi domin ya zama gargaɗi nan gaba. NNPCL ya ce an saci wannan ɗanyen mai ne daga wata rijiyar mai da ke jihar Ondo a kudu maso yammacin Najeriya. Ga fassarar rahoton wakiliyar BBC Nkechi Obona.
A wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, kamfanin na NNPC ya ce jirgin mai suna MT Tura 2 mallakar wani kamfani mai suna Hall of Maritime Services Limited da ke Najeriya ya kwashe fiye da shekaru 12 yana irin wannan hada-hada a asirce. Kamfanin ya ce zai yi hukunci mai zafi ta hanyar lalata jirgin domin hakan ya zama izina ga masu son kwatanta irin abin da kamfanin ya yi. Shekara da shekaru dai, Najeriya ta yi fama da rashawa da cin hanci da satar ɗanyen mai da kuma tatar ɗanyen man ba bisa ka'ida ba a yankin Neja Delta mai arzikin man fetur. A shekarar 2022 ne dai gwamnatin ta sanar da cewa tana asarar ɗanyen mai fiye da ganga 470,000 a kowace rana sakamakon ayyukan ɓata garin. A watan Agustan baran ne dai Najeriya ta fuskanci samar da ɗanyen mai mafi karanci a shekaru 30, inda ƙasar ta koma samar da ganga miliyan 1 a kullum. Kamfanin man na NNPC ya ƙara da cewa kawo yanzu sun gano wasu hanyoyin karkatar da man kimanin 64 da kuma matatun da ba na ƙa'ida ba guda 77 a makon da ya gabata, duka a yankin Neja Delta. Ana dai ganin waɗannan matakan ba sa rasa nasaba da irin alwashin da gwamnatin shugaba Tinubu ta sha na yaƙar masu satar ɗanyen mai da ke yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa.
Usman Minjibir kenan da fassarar rahoton Nkechi Obonna. To Najeriya dai ta jima tana fama da matsalolin tsaro da suka hada da hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabas da harin 'yan bindiga tare da satar jama'a domin neman kuɗin fansa, musamman a shiyoyin arewa maso yamma, ciki har da jihar Katsina. Wannan ya ji hankalin wani bawan Allah a jihar na Katsina mai suna Bello Muhammad Bakori ɗaukar matakin ƙirƙiro da wata ƙungiya da ke horas da matasa 'yan sa kai da ke yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a yankunan Bakori da kewaye jihar Katsina. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Ganin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara a Najeriya, ya sa Malam Bello Muhammad Bakori ɗaukar matakin ƙirƙiro da wannan ƙungiya da ta samar da matasa 'yan sa-kai da ke yaƙi da 'yan ta'adda a yankunan Bakori da kewaye a jihar Katsina. A hirarmu da shi ya bayyana min dalilin sa na samar da wannan ƙungiya.
Abin da ya sa na abun nan, na ga Bakorin nan na aka haife ni, kuma kabarin iyayena na nan, ƴan uwana na nan, abokan arziki na na nan. Sa na ce to gaskiya ina shekara 18 ina yaƙi da cin hanci da rashawa, ga karkara ta ta kama da wuta. Da ce to ni zan sadaukar da rayuwata in zo in taimaki mutane na.
Wani mataki ake ciki yanzu?
Eh, mataki da na ɗauka duk sai da na sa masu gari da jami'an tsaro suka tantance mana su. Bayan sun tantance su, ina musu nasiha kullum. Mu yi dan Allah, mu ji tsoron Allah. Muna yaƙi da zalunci, kada a samu azzalumi a cikinmu. Idan akwai azzalumi a cikinmu, Allah ya tona mai asiri. Kuma na ce ku kiyayi amfani da wannan damai ku cutar da wani.
Na kuma tambaye shi ko waɗanne irin dabaru suke amfani da su wajen horas da matasan?
Babban dubara, sai da na zo je na sau walkie-talkie guda 150. Duka na raba. Sannan kuma 'yan bindigun nan na fulogi na kera wajen 70 da fulogi guda 1000. Kawai tsaron kai na samu, kuma na ɗora wannan na harsashi na farautar nan.
Ba ka ganin kamar abin da ake gudu wasu daga cikinsu su yi amfani da wannan dama ta mallakar waɗannan makamai su yi amfani da su ta wata hanyar da bata dace ba?
Duk wanda ka ga nan wurin an tantance shi. Jami'an tsaro sun san su, list su na nan wurin, masu gari sun sani, ni ma na sani, duka list su na nan a hannuna. Kuma kowace bindiga akwai lambarta. Sai na zo yanzu dogon ƙarhen na observation post shine nake so in sa gabas da yamma, kudu da arewa. Yaro na nan awa 24 shifting ne. In ya abin nan ya sauka wani ya hau. Ga night vision goggle ɗin nan na dare muna da shi, duk na saya. Muna da shi wanda ko da daddare ne za ka iya hangen abin nan.
Ko wata nasara wadda kuka ganin kun cimma tun lokacin da aka fara samar da su waɗannan matasa 'yan sa kai?
Tabbas akwai nasarori. Gaskiya akwai, saboda ina ba alfahari nake maka ba, duk ƙasar Katsina babu garin da yake da tsaro irin Bakori. Akwai lokacin da suka je nan ya Hilani sun ɗauko shanu guda 60 da wani abu sun sato. Daga nan wurin DPO na Kafur ya zo ya ce mani, ya kira ni ya ce mana suna son za su shiga dajin nan. Yaran nan suka shiga dajin nan sai da suka ceto wani miliyan 12 za a ba da. A ranar aka ceto shi.
Ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan, musamman a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma, na neman gagarar kundila, wanda lamari ne da ke neman hannun kowa da kowa. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai akan batun da ya shafi tsaro, Fulani a ƙasar Ghana kamar a wasu ƙasashen yammacin Afirka sun daɗe suna fuskantar tsangwama, wariya da tauye haƙƙi saboda yawan danganta su da ake da aikata miyagun ayyuka. Saboda haka ne ƙungiyar Tabital Pulaaku reshen Ghana ta shirya wani taro don lalubo hanyoyin magance wannan matsaloli da Fulani ke fuskanta, musamman a Ghana. Tsohon sarkin Kano Sunusi Muhammad Sunusi shine shugaban ƙungiyar na duniya, kuma ga yadda hirarsa ta kasance da wakilinmu na Ghana Muhammad wato Fahad Adam.
A taƙaice dai jawabi na na tunawa 'yan uwa Fulani na Ghana cewa matsalolin da suke fuskanta matsaloli ne waɗanda Fulani suke fuskanta a dukkanin Sahel a har da Nigeria akan amfani da sunan Fulani idan an yi laifi, wanda wannan ya sa mutane suna kallon dukkanin mutumin da ke Bafulatani a matsayin mai laifi kuma ɓata suna ne, kuma warware su ba zai yiwu ta hanyar tashin hankali ba. Ya kamata su ɗauki kansu a matsayin 'yan ƙasa kuma su san cewa akwai hanyoyi na dokar ƙasa da tsarin mulki da ake bi wajen warware waɗannan matsaloli.
Wani mataki kuka ɗauka don magance irin wannan matsala a Najeriya wadda su ma Fulani a nan ƙasar Ghana za su iya ɗaukar irin wannan mataki?
Mun samu mu wani professor Bafulatani wanda ya kai ƙara kotu, ya kai ƙarar ministan shari'a da Orientation Agency, ya kai ƙarar wasu jaridu da tasoshin talabijin akan amfani da sunan Fulani idan an yi laifi, wanda wannan ya sa mutane suna kallon dukkanin mutumin da ke Bafulatani a matsayin mai laifi kuma ɓata suna ne.
To kaga irin wannan ƙarar da ake kaiwa, idan kotu ta yi hukunci ta nuna cewa irin wannan abin ya saba dokar ƙasa, zai yi maganin wannan.
Ba shakka ana samun wasu Fulani da suke aikata laifuka kuma suke ɓuya cikin sauran al'umma. Me za ka ce dangane da irin wannan Fulani?
Idan an samu shaidar zalunci, to a bi haƙƙi har zuwa makura, kada a bari. Na ƙarshe, na ba da shawara cewa mu mu duba kanmu. Akwai Fulani masu laifi. Dukkanin wanda yake mai laifi kamata ya da kanmu mu ɗauke shi mu danƙa shi hannun hukuma. Idan kuma mutum ya yi laifi an zo kama shi, in mun tabbatar ya laifi, kada mu kare shi. Za mu kare wanda bai yi laifi a cikinmu ba, kuma za mu kare wa wanda aka zalunta. Amma bai kamata mu zama mun taimakawa da wanda shi ne ya yi zalunci ko wanda ya laifi ba. Kuma fata daga ƙarshe za a ci gaba da mu'amala da shugabanni a dukkanin ƙasashe. Muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu, don idan babu zaman lafiya ba za a samu ci gaba ba.
Tsohon sarkin Kano kenan Muhammadu Sanusi na biyu. Da haka agogon mu ke cewa ƙarfe 6 saura kwata a Ghana. 7 saura kwata kenan a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba cikin shirin zamu je Saudiya, inda alhazan Najeriya ke barazanar yin zanga-zanga dangane da rashin mayar da su gida a kan lokaci. To yayin da a yau ake gangamin ranar yawan al'umma ta duniya a jihar Kano, al'umma na kiraye-kiraye ga mahukunta su samar da nagartaccen tsari da zai daidai da yawan jama'a. A irin wannan rana ana duba batutuwan da suka shafi yawan al'ummar duniya ta yadda za a ci moriyar yawansu. Kano, wadda ke matsayin giwar arewacin Najeriya, al'ummar tana karuwa cikin sauri, inda jihar ke cikin biranen ƙasar mai yawan jama'a. Daga Kano ga ƙarin bayani daga bakin Zaharaddin Lawan.
Nan ina unguwar Kurna, tsaye a gefen titi, ɗaya daga cikin wuraren da suke da matuƙar cunkoso da hada-hadar jama'a a cikin birnin Kano. Wannan lokaci ne da jama'a suka taso daga harkokinsu na yau da kullum, akwai 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Ga baƙo ma zai iya tunanin cewa ko zanga-zanga ake saboda tsabar yawan jama'a, wasu a mota, wasu a ƙafa, wasu a babur, har ma da masu keke. Bayanai na cewa yawan al'ummar ya ƙaru idan aka kwatanta da shekaru 15 da suka gabata.
Ina da mata biyu, yara na tara.
Kamar ka kai shekara nawa da yin aure?
Yanzu shekaru na za su kai wajen 30 da wani abin da aure da biyu haka. Rayuwa dai a yanzu da baya ba abin za mu ce wa Allah sai dai godiya. Da naira 2,000 za ta ishe ka buƙata a gida, amma yanzu ka sa 4,000 ma ko 5 sai dai a hakan ma sai dai a yi maleji.
Da kai kaɗai ne, sai watakila matar kaɗai ka ƙara ka kuma yanzu kana da 'ya'yaye har tara. Kamar a ciki akwai wanda ya data yake tallafawa harkokin gida na yau da kullum?
Ban da wani mataimaki da yake taimaka min da komai in ba Allah ba.
Shekara 15 iyali na uku, amma yanzu mu 10 ne akalla. Kuma ka san sauyin rayuwa da mu'amala, rayuwa tana tafiya cikin farin ciki da iyalin da komai, amma yanayi yanzu ya canza saboda yanayin yawan da komai abubuwan da mutum yake wanda suka zama su zama to farin ciki a gare shi sun fara kuma sa mutane tunani.
Taken bikin yawan al'ummar duniya na bana shine buɗo albarkar daidaiton jinsi ta hanyar ɗaga muryoyin mata da 'yan mata don kwararo ɗimbin arzikin duniyar mu maras iyaka. Idan muka ɗauki kidayar al'umma da aka yi a 2006, jihar Kano tana da mutum miliyan 9 da ɗoriya, amma a yanzu yawan al'ummar jihar na neman ninkawa. Ismail Alhassan Dogo shine daraktan hukumar kidaya na jihar Kano.
Yanzu jihar Kano a halin da muke ciki a yanzu muna da miliyan 15 mutane kenan, 15,462,177. Kaga kenan shekara 16 muna miliyan 9 da wani abu. A yanzu cikin shekara ta da muke ciki yanzu mun ƙaru da wajen miliyan 6 da wani abu. Yanzu za ga unguwannin da ba a da su a Kano sun ƙaru. Ko da lokacin da muka yankan gundumomin ƙidaya lokacin da muka fara 2005, yanzu akwai unguwannin da ba su nan cikin wannan 'yan shekarun kaɗan jama'a sun mai da wuraren masaukinsu.
Wataƙila za su iya ninkawa kenan idan kuka yi ƙidaya a kan adadin da aka samu a 2006.
Da alama ko bai ninka ba, amma da alama dai ana nema a kai ga haka.
Nan gaba cikin wannan shekarar ne ake sa ran hukumar ƙidaya ta Najeriya za ta gudanar da ƙidaya a faɗin ƙasar, inda ake fatan fitar da sabbin alƙalumar yawan al'ummar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya na zaburar da gwamnatoci a matakai daban-daban don su riƙa samar da tsarin da za a mori yawan al'ummar da ake da su
A matsayin wani muhimmin al'amari ta fuskar ci gaban bani Adama a wata duniya mai damarmaki maras iyaka. To sai dai damuwar da ake nunawa a koda yaushe shine yadda ake zargin mahukunta da rashin samar da kyakkyawan tsare-tsaren da za su yi kafaɗa da kafaɗa da yawan al'ummar ta fuskar ilimi da lafiya da hanyoyi da ruwan sha da kuma sauran abubuwan more rayuwa. Ko da yake gwamnatoci a matakai daban-daban suna cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma masu lura da al'amura na ganin sai an sake salo don kyautata rayuwar al'umma, musamman waɗanda suke karkara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu bari mu je Saudiya, inda bayan kammala aikin hajjin bana batun jigilar alhazan Najeriya zuwa gida yana fuskantar tsaiko. Har wasu alhazan ƙasar suna barazanar yin zanga-zanga dangane da rashin mayar da su gida kan lokaci. Ana kuma zargin kamfanonin sufurin jiragen saman da ke jigilar alhazan da sauran masu ruwa da tsaki da jan kafa kan lamarin. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa daga birnin Makka.
A halin yanzu dai hankalin alhazai ya koma gida kasancewar an kammala aikin hajjin bana. Galibi waɗanda aka fara kawowa ƙasa mai tsarki daga Najeriya sun fi ƙagauta game da hakan, kamar alhazan jihar Nasarawa waɗanda ke kukan sun fi daɗewa suna dako, ga mata bakin wasu daga cikinsu.
Tun da jihar mu ta fara tashi, to kuma abin da muke tsammani shine mu din za mu fara tashi mu.
Mu kuma mun kosa mu tafi gaba ɗaya, ba wa labari a ce mana gobe, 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 kuma gobe ya karewa. Saboda Allah taimaka mana, muna neman taimako ne kuma.
Muna kira da hukumomi da wannan abu ya shafa da su zo su duba wannan al'amura, su shiga ciki, saboda alhazan yanzu kowa ila su ya samu ya tafi gidan shi.
Sai dai yayin da alhazan na Najeriya ke wannan kuka, Honorable Muhammad Abubakar Mai Fata, shugaban haɗin gwiwar kamfanonin sufurin jiragen sama na Aero Contractors da Umza, waɗanda ke cikin aikin kwasar alhazan Najeriya na bana, ya ce ƙoƙarin kaucewa wasu gaggan matsaloli ne ya kawo jinkirin.
Wato abu ne na ita hukumar Saudiya take ganin ta ɗauki mataki domin yawan mutanen da suka zo aikin haji bana, kuma ana ƙoƙari a fita ta airport kusan guda ɗaya. Saboda haka in ba matakai suka ɗauka iri-iri ba, za a iya zuwa a sami cunkoso a airport ɗin ya hana aikin, hasalin ma watakila ya zo ya haifar da abin da ba a so. Bayanin da suka yi mana kenan, kuma mun zazzauna da su wajen sau uku, da mu kamfanonin jiragen da kuma ita NAHCON, hukumar alhazai ta Najeriya. Kuma da yardar Allah ina ganin an zo dab da samun bakin zaren yadda abubuwan za su warware.
To samun bakin zaren daga nan zuwa yaushe?
Daga nan zuwa kwana 2 ma insha Allahu. Kamar mu yanzu an fara ba mu slot za mu ɗauka tun da mun yi jirgi ɗaya, amma dai za mu ɗauka 12 ga wata, 13 ga wata.
To wani tabbaci zaka ba su alhazai da suka kagauta a mai da su gida cewa wannan alwashi da ka bayar ba zai zama alkawarin mawankiya ba?
Kamar yadda na faɗa, wannan zama ne da an yi shi ya kai sau uku, kuma a nan aka sami wannan alƙawura. Don haka nake so in yi amfani da wannan dama a madadin kamfaninmu da sauran kamfanonin jigilar ɗaukar alhazai 'yan ƙasa na Najeriya. Muke baiwa alhazai haƙuri akan su ci gaba da haƙuri akan haƙurin da suka yi, in Allah ya so an zo ƙarshen wannan jiran.
Kallon dubban alhazan Najeriya da tuni suka ɗaura kaya da haramar tafiya gida dai na ci gaba da yin kuri ne kan batun ranar tashin su. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga birnin Makan, Saudiya.
To kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran wasanni a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na shirin mika sabon tayi ga Atalanta kan Rasmus Højlund bayan sun cimma yarjejeniya bisa ka'ida da ɗan wasan na Denmark mai shekara 20 kan kwantaragi har zuwa shekara 2028. Tuni dai ƙungiyar ta Old Trafford ta gaza da tayin euro miliyan 40 kan ɗan wasan, inda rahotanni suka ce ƙungiyar ta Serie A na tsammanin za ta samu euro miliyan 60 in ta sai da ɗan wasan. Højlund ya buga wa Atalanta wasanni 38 a gasannin Serie A da Coppa Italia, inda ya zira kwallaye 16 a raga a kakar wasan da ta wuce.
Dan wasan ƙasar Belgium Romelu Lukaku ya bayyana cewa yanzu yana da niyyar rage albashinsa domin ya samu damar komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Rahotanni sun nuna cewa Lukaku na son rage albashinsa da fa miliyan 1 a shekara domin ya koma ya ci gaba da wasa a Italiya. Lukaku ya ce ya yanke shawarar ne saboda son da yake wa Inter Milan da kuma sha'awar taka leda a ƙarƙashin Simone Inzaghi, kocin da ya maye gurbin Antonio Conte a filin wasan Giuseppe Meazza. Paris Saint-Germain na iya neman siyan dan wasan Napoli Victor Osimhen mai shekara 24 domin ya maye gurbin Kylian Mbappe, wanda ake tunanin ƙungiyar za ta sayar da shi kafin kwantaragin sa ya kare shekara mai zuwa. Mbappe ya fito fili ya bayyana aniyarsa ta barin PSG kyauta idan kwantaraginsa ya kare a ƙarshen watan Yulin shekara ta 2024. Duk da sha'awar da PSG ke yi, Napoli na sa ran cewa za ta iya tsawaita kwantaragin na Victor Osimhen. Yanzu kuma sai mu leƙa gasar Wimbledon, inda ɗan wasan tennis na ƙasar Serbia Novak Djokovic ya samu kaiwa zagaye na gaba a gasar ta bana, inda ya doke abokin karawansa Hubert Hurkacz na ƙasar Poland da ci 7-6, 7-6, 5-7, 6-4.
An gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin cikakkun labaran wasannin. Yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda harkar fina-finan Hausa ce ke baya ga taka rawa a matsayin jarumai, matasan na ƙoƙarin shiryawa har ma da ɗaukar nauyi. A hira da BBC, matashiya Zara Umaru da ta ce ta fara shirya fim bayan ta kwashe wani lokaci a Najeriya, ta dawo gida Nijar inda ta kafa nata kamfanin tare da kuma taimakon matasa da ta samu, kuma tuni ta yi fim ɗinta na farko mai dogon zango.
Fyaɗe. Film abu ne da nake son shi tun ina budurwa, kuma Allah ya cika burina na tsinci kaina cikin shi. Na yi film da wasu wanda ba nawa ba. Na yi film guda biyu Nigeria, akwai Mahaukacin Masoyi da kuma wani fim guda wanda na manta sunan fim ɗin gaskiya saboda an jima da na yi shi.
Makaranta za mu.
Malam lahiya zaka na zuwa makaranta.
Na ga waye yake da iko da gidan. Ni na ce ba za ta yi karatu ba, ina da tanadi a kanta.
Na farko dai akwai scolarisation de la jeune fille, muhimmancin karatu na iya mata da kuma ba su dama su cimma burinsu bisa karatun nan. Na biyu akwai muhimmancin sa tazara aihuwa. Na uku mun ɗauko na ɓangaren bara da ake ɗaukan yara daga nan a tafi da su ƙasashen Laraba da sauransu. Mun ɗauko muhimmancin gwaji na jini kafin a yi aure. Akwai kuma ɓangare na arman dole, kiga yarinya ba don tana so ba an hudda ta daga ekol an mata arme. Na buɗe kabine ne na production nawa mai suna Niger Nigeria Film Production. Abin da ya sa na so na buɗe kamfani a gida, muna da matasa da suke zamne, ko matasan nan fi billahi maza da mata suna sha'awa, suna son harkar film ɗin nan. Yau in muka zo ko ba komi za mu kama matasa za su samu aiki saboda film duniya ce. Ba ni mantawa na taɓa haɗuwa da wasu 'yan mata wanda suke 'yan Nijar ne a Najeriya. Sun je suna so su shiga film kuma ba su ma san hanyar da za su bi su shiga wannan film ɗin ba. To irin wannan abun ne sai na ce to yanzu mu in muka zo gida muka buɗe mutanen nan in cikin ƙasar mu nan Nijar muka ka abun nan za su tsaya su kama a yi aikin.
Marainiya ce, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da kowa sai Allah.
Gaskiya mutanen ƙauye suna cikin matsala, suna buƙatar taimako.
Lokacin da na tashi zan yi ɗaukan aikin film series 'Yanci, a lokacin bani da actor ko guda a hannu, sai na sa publicity kafin lokacin aikin. Lokacin na gama duk shiri na cikin publicity na sa da matasa su zo su yi rejista da kamfani na. Ranar da na fara rejista ma mutum 13 na ma rejista, ban samu matsala ko guda ba saboda wasu ina cikin aikin ma suke kakansu suna so su ba da gudunmuwarsu ma. Ko da film Hausa bai bunƙasa ba a Niger, daga wanga buɗe kamfani namu ina ga matasa sun zabura, kowa yana iya kokowa yin nashi kamfani na harkar fim.
Likitoci in suna aiki suna burge ni, kuma nima ina so in zama likita.
Ni ina so in zama 'yar jarida.
Ina son in zama lauya idan na girma.
Muryoyin wasu yara kenan masu kwaɗayin karatun zamani a fim ɗin da Zara Umaru ta shirya mai suna 'Yanci. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. A madadin Buhari Muhammadu Fage da shirya wannan shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.